Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masoya annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi. Masoya Ahlul Baiti, ina muku fatan alkhairi. Ya ishruwa, ya ibada? To Ubangiji Allah ya sa yanda muka fara azumin nan cikin ƙoshin lafiya, mu ƙare cikin ƙoshin lafiya. Zan yi amfani da wannan dama ta miƙa ta'aziyya ta ga babban jagoran addinin Musulunci na duniya baki ɗaya, wato Ayatullahi Ali Khamenei. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Ubangiji Allah ya sada shi da manzon rahama. Ubangiji Allah ya sada shi da masoyinsa, wato Sayyidina Ali. To zan yi wata magana ƙwaya ɗaya saboda na ga wasu bara gurbi rababban malamai, wannan ibtila'i da ya faru na ƙasar Iran, wasu daƙiƙai maƙiya Annabi, na ga mu mun rasa irin wannan irin malamai inda suka fuskanta. Mu mun ga sun koma, wai shin Isra'ila kuke so ne ko Amerika? Saboda mun ga yanda wannan bawan Allah da Allah ya kawo shahadarsa ya rasu, mun ga mutane wasu baragurbin malamai, wasu tsinannu suka fito suna murna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko an ki ko an so, na daɗa maimaitawa, ko an ƙi ko an so, Musulunci a yanzu yana samun garkuwa ne ta Iran, dalilin Iran. Wallahi mutanen da kuke ganin su kafirai, kuke ce musu yan Shi'a, ko ku so ko ku ki, Iran ita ce garkuwar musulmi a yanzu wallahi. Matsiyatan banza, kuna murna. To ba gwanda shi ba, shi Allah ya ji kansa Ayatullahi, wallahi shi ya so ya mutu, saboda su mutane ne wanda ba sa tsoron mutuwa, ba sa wa juya wa arne ko ba Yahude baya. Wallahi da su juya ba Yahude baya, su a aƙida su gwanda su mutu. Kuka nan ga kunan sai kurin bala'i, Allah ba ma gonan shi a wai wai da an baza muku barkonan tsohuwa ƙwaya ɗaya, kowa ya kama gabansa. Wallahi ba bindiga ba igwa ba, irin wannan mutanen wallahi ba sa tsoron mutuwa. Wallahi ba yanda ba a yi da shi ba, a zo a fita da shi, ya ce wallahi da ya gudu wanda Allah ya sa ya ɗauki ransa a nan wajen, shi dai da a ce wai sanadiyya harin Isra'ila ko ta Amerika ta sa ya gudu ya koma. To jama'a safa, ka ji shugabanni na gaskiya, ka ji malamai na gaskiya, ka ji jagoranci na gaskiya. Amma mu nan mutanen mu iyakaci tsinuwa kawai kuka iya da kafirta mutane. In dai mutum ba zai yaƙi da ku ba, to kafiri ne. In dai mutum ba zai yaƙi da ku ba, kafiri ne. To ko ka ƙi ko ka so, kai mai zagin yan Iran, wallahi Iran ce gatanka a duniya a yanzu. Matsiyatan banza, matsiyatan masu aƙida banza da tawofi, masu zagin Sayyidina Rasulullahi, masu ganin cewa su a daidai suke. Nan duk ƙarya sunna kuke yi. Ku je, wa'annan su ne masoya Annabi Muhammad na zahiri, masu kare kalmar la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah. Kuma har gobe muna mai fatan Allah ya saka shi a aljanna, Allah ya ji kansa, kurakuran da ya Allah ya yafe mar. Ko ku ce mana yan Shi'a ko kar ku ce mana yan Shi'a, babu ɗan iska tsinanne da zagin ka zai sa wallahi mu yabi Isra'ila. Babu shegen da zai sa zagin sa mu yabi Amerika. Wallahi, wallahi billahi allazi muna bayan Iran dumu dumu. Kai gwanda ma ku fito ku ce mana mu yan Shi'a ne, mun yadda da dai mu ce Allah, da dai mu buɗe baki mu yabi Isra'ila ko Amerika. To Allah ka ban mu da san Iran, Allah ka ban mu da san Iran 100%. Kai kuma da kace kwara Isra'ila da Iran, Ubangiji Allah ya kashe ka a tutar Isra'ila. Mu kuma mun yadda Allah ya kashe mu a tutar Iran. Kawai kiyayya banza ku ringa makauniyar kiyayya ta babu Allah, babu Allah. Mutane nawa ne a cikin ku wanda ba sa ƙauna, ba sa son manzo Allah? Mutane nawa ne? Kwanan nan malami nawa ne aka kamo a Kano wanda ya ringa kawo mummunan kwatance akan Sayyidina Rasulullahi? Amma haka ku fito kuna bashi kariya kawai saboda mutane baki da kuɗe ba ku kowa kafiri ne a wajen ku. To mu ba za mu fasa yi wa Iran addu'a ba, kuma muna goyon bayan Iran 100%, kuma muna fatan irin wannan jihadi da Iran take, wannan babban mashahurin malami, wannan supreme leader Ayatollah Ali Khamenei da ya bar duniya cikin walwala cikin wannan, wallahi wannan su ake kira leadership, su ake kira Magada annabawa, wallahi wannan su ake kira magada annabawa, wanda ba sa yarda su yi mu'amala da Yahudawa. Duk ga kunan kullum ku ne a gindin 'yan siyasa, su ba ku kuɗi, su ba ku motoci, su kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai irin wa'annan mutanen ku kuke da bakin da za ku buɗe wai kuna ganin Isra'ila ta, wai kuna yaban Isra'ila sama da Iran? Wannan wace irin kiyayya ce? Ko ka ki ko ka so, su Yahudawan ba za su taɓa son ka ba wallahi. Muddin suka ji sunanka Muhammadu ko Musa ko Abdullahi, wallahi ƙarya kake su soka. Saboda haka mu kuma muna wannan babban mashahurin da duk ilahirin 'yan Shi'a, ina miƙa musu ta'aziyya ta rashin wannan babban jarumi da muka yi, ta rashin wannan babban kwamanda na Islam da muka yi. Ina miƙa musu ta'aziyya ta, ni Ibrahim Sina na miƙa ta'aziyya ta ga duk wani ɗan Shi'a. Ubangiji Allah ya ji kan wannan kwamanda namu. Ubangiji Allah ya sada shi da Sayyidina Rasulullahi. Makiya kawai ku tsaya kuna shirman banza. Isra'ilan banza, Isra'ilan wofi. Allah ka kawo ƙarshen Isra'ila. Allah kai mana raga-raga da Isra'ila da ita da Amerika dan darajar Sayyidina Rasulullahi. Wannan bawan Allah kuma da ya sadaukar da ransa ga addininka, ga addinin Musulunci, ya sadaukar da ranka, ko an ki wasu wanda ba sa jin mu faɗi wannan maganar, Ubangiji Allah ka kai shi aljanna albarkacin kare wannan martaba ta addinin Musulunci da yake yi. Ko kuma ku je can ba baki ne ka faɗa iya wanda kake so, mu fito mu faɗi wanda muke so. Yahuda ne dai har abada ba za mu so su ba. Idan kai kana ganin gwanda Yahuda kai Iran, to ka je waya ka ce bakinka ne. Mu kuma gwanda Iran akan Yahudawa. Saboda haka Iran 100% muna goyon bayan ta, kuma kullum muka yi sallah muna addu'a Allah ya ɗora ta akan Isra'ila da Amerika. Na lokaci ne ai da za ku fara, mutane za su fara gane ku su wane ne, za su fara gane kiyayya ku da Annabi karara. Ko ka ki ko ka so, wallahi ka gama zagin Iran, ka gama ciwon Iran mutunci, su ne suke kare ka idan duniya wallahi. Albarkacin Iran kake ci wallahi. Yau babu wata ƙasa da take kare jamhuriyar Musulunci kamar Iran. Whether you like it or not, iyakacin ka je kai ta yi wannan, ka je kai ta yi. Mu dai ba za mu fasa wa Iran addu'a ba, kuma ba za mu fasa roƙon Allah ya kare mana Iran ba. Sannan ina daɗa ƙara miƙa ta'aziyya ta ga ilahirin 'yan uwa 'yan Shi'a da ahlal baiti da duk wani musulmi na duniya. Ina miƙa gaisuwar ta'aziyya ta wanda yake ƙauna wannan bawan Allah. Ina miƙa ta'aziyya ta, Ubangiji Allah ya ji kan wannan mutumi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da Sayyidina Rasulullahi. Nagode. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya bamu ladan niyya, Allah ya bamu ladan aiki. Ubangiji Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Ubangiji Allah ka ban mu da ahlal baiti, Allah ka ban mu da ahalin gidan Annabi Muhammadu. Ubangiji Allah ka ban mu da san soyayya Sayyidina Rasulullahi a zuciyarmu. Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe ambatan Annabi ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka haɗa mu, Allah ka haɗa mu a gaban Sayyidina Rasulullahi da wannan mutumi, da wannan bawan Allah supreme leader, wato Ayatollah Ali Khamenei. Ubangiji Allah ya ji kansa. Nagode. Ibrahim Sina na ke magana. A sha ruwa lafiya.